الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد المبعوث رحمة للعالمين، خاتم النبيين وإمام المرسلين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، masu girma musulmi, bisa jagorancin babban sakatare na wannan ma'aikata ta lamuran addini, Alhaji Yusuf Abdullahi Gusau, da dukkanin musulmi mahalarta a wannan masallacin Idi da masu mu a gida da sauran kafafen sadarwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna yi ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu da ku a wannan filin Idi na Gusau, wanda ake gabatar da wa'azin mako a kowace ranar Juma'a irin wannan lokaci. Kamar yadda mai gabatarwa ya faɗa, wannan wa'azi na yau an shirya shi ne a matsayin goron sallah, wanda goron sallah bisa al'ada akan bashi buɗe da abin da malami ya ga ya cancanta ko ya dace mutane wa'azi da nasiha da jawo hankali a kan shi. Kuma an sanya Malam Kano ma zai gabatar da wannan wa'azi bisa da aka tsara, amma dai an ce al'abdu ya dabbir wallahu yuqaddir, iyakan mutum ya tsara, Allah yake gudanarwa. Bisa kaddarawa Allah, a wannan gari na Gusau mai albarka yau mun tashi da ruwa, ko da yake ba mu yanke ƙauna ga zuwan malam din ba, muna fatan Allah ya bashi dama ya iso, za mu jayi mu bashi wuri, dama shi aka tsara ya yi wannan wa'azi. Amma in bai samu damar zuwa ba, za mu ci gaba mu yi gwargwadon abin da Allah ya so. To da yake kamar yadda muka sani, yau muna ranar 20 ga watan Zalhajji, wato wannan wata na Zalhajji yana kusa ga ƙarshe-ƙarshe, kuma a cikin shi ne muka yi ibadoji da yawa. A cikin abin da ya gudana a cikin wannan wata mai alfarma, wanda tun farko yana cikin watanni guda huɗu masu alfarma, Allah ta'ala ya gaya mana a suratul Tauba, yana cewa: inna iddati shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. A cikin lissafin watannin musulunci a wurin Allah wata 12 ne. Muharram shine watan farko, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Awwal, Jumada Thani, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqa'ada, Zulhajji. Muna da watanni 12 a musulunci. A cikin 12 nan sai Allah ya ce minha arba'atun hurum, guda huɗu masu alfarma ne. Ma'anan masu alfarma, ko zamanin jahiliya ba a yaƙi a cikinsu, ko zamanin jahiliya ana girma waɗannan watanni, ana mutunta su, an san alfarmarsu. Waɗannan watanni guda huɗu, sai annabi yake ce mana a hadisi: salasatun mutawaliyatin wa wahidun fardun. Guda uku suna jere, su ne Zalqa'ada, Zalhajji, sai Muharram. Guda ɗaya yana ware, yana rabe, shine ake ce mai Rajab. To wannan wata na Zalhajji na cikin watanni masu alfarma a musulunci. Bayan wannan alfarma da yake da ita kuma, sai Allah ya kawo waɗansu abubuwa na ibada da ake gudanarwa, wanda a duk watannin duniya ba wani wata da ake wannan ibada sai wannan wata. Misali, Allah yana cewa: bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashar wal shafa'i wal watar wal layli idha yasri. Allah ta'ala ya yi rantsuwa da kwanuka 10 na wannan wata farkonsu, wanda an gaito malamai har guda biyu. Dr. Atiku Shek Balarabe Zawiya ya zo wannan wuri ya yi mana wa'azi a kai. Malam Sani Abubakar Liman ya zo wannan wuri ya mana bayani a kai, wanda an ka faɗa mana waɗannan kwanuka guda 10 na farko me matsayinsu, me fadalarsu, me darajarsu. Ya ishi girma cewa Allah ya rantse da su. Bisa ƙa'ida ta musulunci, a matsayinka na musulmi ba ka rantsuwa da kowa sai Allah. Annabi na cewa sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim na Abdullahi bin Umar: man kana halifan falyahlif billahi aw layaskut aw layasmut. Yace wanda ya kama zai yi rantsuwa, in zai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Amma shi Allah subhanahu wata'ala yana da dama ya rantse da duk abin da ya ga dama na halittar shi. To amma kuma duk abin da Allah ya rantsuwa da shi a halitta, yana son ya gwada mana muhimmancin wannan abin a rayuwarmu. Misali, da Allah ya ce wal fajri, Allah yana rantsuwa da alfijiri.
Ko da yake malaman tafsiri sun yi saɓani wani alfijirin, wasu na ce alfijirin ranar Arfa, wasu na ce alfijirin ranar babbar sallah, wasu na ce alfijirin wato kowace ranar duniya Allah ya rantsuwa da shi. Sai ya ce walayalin ashar, kuma Allah ya rantse da darare guda 10. Duk da shi ma an kawo cewa darare 10 na ƙarshen Ramadan, wasu na ce a darare 10 na farkon Almuharram. Amma magana mafi inganci wanda aka samu daga Abdullahi bin Abbas, ya ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kwanuka 10 na farkon watan Zulhajji, daga 1 ga wata zuwa 10 ga wata, wanda shine ran sallah, wanda an zo a wannan majalisi an tattauna akan fadalarsu. Har ma akwai hadisin da Annabi ke cewa ma min ayyamin al'amadu salihu fiha ahabba ila Allah min hadhihi al-ayyam. Ba waɗansu kwanuka a duniya da Allah ya fi son a bauta mai a cikinsu kamar waɗannan kwanuka guda 10 da suka gabata, 1 ga wata zuwa 10. To me ake ci waɗannan kwanuka 10? A cikinsu ne ake son ka yi azumin kwana 9 in za ka iya, tun daga farkon wata har ƙarshe ranar Arfa ka yi azuminsu. In za ka iya, ka yi azumin su gaba ɗaya, ka yi kiyamun lailin su gaba ɗaya, ka raya su da yawan zikiri da ibada da karatun Alƙur'ani da roƙon Allah. To in ma baka samu dama ba dai, ranar 9 ga wata akwai wunin Arfa, wanda Annabi ke cewa wanda ya yi azumin wunin Arfa yukaffiru sanataini albaqiya wal mustaqbala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya yi azumin ranar Arfa, Allah zai kankare mai zunubin shekara 2. Shekara wadda ta wuce za a gafarta mai, shekara mai zuwa za a gafarta mai. To shekara ta 1442 da muke ciki, abin da ya gabata na laifi Allah ya gafarta mai, mai zuwa 1443 Allah ya gafarta mai. To kuma ranar 10 ga wata, a hadisin Bukhari, ranar sallah kenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ba wani aiki da ɗan adam zai aikata ranar 10 ga watan sallah wanda Allah ya fi so min ihraqi dam, fiye da zub da jinin dabba a layya don neman kusanci da Allah subhanahu wata'ala. To ƴan uwa, alhamdulillah, wannan rana ta sallah ta zo ta wuce. Yau ma muna kusan kwana 10 da wucewar ranar sallah. Gwargwadon hali, duk da akwai talauci, akwai tashin hankali na rashin zaman lafiya a ƙasa, akwai matsalolin tattalin arziki, amma saboda yawan kiraye-kiraye da yawan wa'azi da aka yi, malamai da sauran masu ta wa'azi, mutane gwargwaro, maza da mata, 'yan birni da 'yan ƙauye, an kansa wannan kira, da masu kuɗi da talakawa, gwargwadon hali an yi layya. Kuma layyan nan abin sha'awa, har da matasan da wasu ko mata ba su da, amma saboda an san cewa ibada ce, saboda an faɗa musu cewa ana yi don Allah ne ba don mata ba, mutane da yawa sun yi layya. To abin tambaya a nan shine, an yi layya an gama, an yi Arfa an gama, an yi sallah an gama, to yanzu meye bayan sallah? Abu na farko, ita wannan ibada da muka yi ta layya, sai mu kalli waɗanne irin darussa za mu koya a matsayinmu na musulmi. Ba kawai duk ibada da Allah ya shar'anta mana akwai hikima, akwai fadala, akwai fa'ida, akwai amfani, ko mun gane ko mu gane ba. Amma inda za mu gano amfanin abun da hikima abun da matsayin abun, zai ƙara mana ƙwarin gwiwa, zai ƙara mana ƙoƙari, zai ƙara mana ƙwazo wurin ganin cewa in Allah ya ce mu yi, gobe ma jikinmu na rawa za mu yi. Misali, Allah ya ce mu rinƙa yin sallah. Haka nan kawai Allah ka san mu rinƙa yin sallah, kawai mu kama duke-duke, mu duka, mu tashi, mu zauna, mu sallame? Sai ce a'a, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala dhikrullahi akbar. Kaga sallah tana tanha anil fahsha'i, tana hana alfasha. Me alfasha? Wasu malamai suka ce alfasha duk zunubin da yake yana da haddi, irin shan giya, irin caca, irin zina, irin mai kama da shi. Wasu na ce a'a, duk laihin da kaba'ira ne ko da bai da haddi, irin ƙarya, irin giba, irin annamimanci, to su ne alfahasha. Sannan wal munkari, duk abun da za ka yi na magana ko aiki a ce asha, ko a ce tir, ko a ce wane ya aka yi haka, to shi ma musulunci yana son a bashi. To hanyar da za a barin shine idan an tsara sallah, an kula da sallah, sai ya ce tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar. Amma zikirin Allah ya fi girma ko a wurin sallah, ko kuma zikirin Allah ya fi girma a wajen hana saɓon Allah. To ƴan uwa, a nan Malamai suka yi bayani cewa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo a hadisi cewa wanda sallah ta yi bata ƙara mai kusanci da Allah ba, to bata amfana mai komi ba sai nisa musulmi. To idan sallan nan ta karɓu, idan sallan nan ta yi tasiri, idan sallan nan ya yi ta yadda ake buƙata, ana fata a ga cewa sanadin sallar ka kana tsoron Allah, kana yawaita ayyukan alkhairi, kana barin saɓon Allah, musamman ma kaba'irora, tun daga shirka, luwaɗi, rena iyaye, wato duk abin da ka kaba'ira ne. To ana fata sallah in ta yi kyau za ta hana mai sallar saba ma Allah. To idan ko mutum na sallah amma sallan ba ta hana ya saban Allah ba, ya nuna sallah akwai alamun tambaya. To amma me ke sa mu rinƙa yin sallah sallan ba ta amsu ba? Me ke sa mu rinƙa yin sallah ba ta hana mu saban Allah ba? Akwai dalilai da yawa. Daga ciki da Allah ke cewa mu yi sallah, ba kawai Allah ya ce mu yi sallah ba ne. Allah ta'ala yana so ne mu tsaye da sallah. Yin sallah daban, tsaye da sallah daban. Allah na cewa allazina yuqimuna salata, masu tsaye da sallah, masu tsaye da sallah. Shi a wurin yin sallah, in dai sallah ne kawai, ai waɗansu masu yin sallah ma zargin su Allah ke yi, yana cewa fawailun lil musallin allazina hum an salatihim sahun. Kaito da bani da azaba ya tabbata ga masu yin sallah waɗanda game da sallar su sahun, suna rafkana, sahun ba su yi cikin lokaci, sahun ba su yi cikin jam'i, sahun ba su yi yadda aka karantar. Don haka shi dole ne kamin a yi sallah ta karɓu sai ya zama da cewa sallah ɗin na an yi ta da ilimi, an yi ta a kan lokaci, an yi ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, sannan an yi ta bisa kiyaye dokokin nan. Shi yasa a cikin hadisi za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kun haka ina yin sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya ma al'umma ya ake yin sallah. To kuma da ya koya mana yadda ake yin sallah tun daga kabbara harma har zuwa raka'a guda cikakka, da ya sallame sai ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kun haka ina yin sallah. Ya koya mana tun daga kabbara harma da inda ake kai hannuwa in an ɗaga su, da yadda ake tsayuwa, da in an yi tsayen ina za a kalla, da in ana tsaye din ya ake karanta Fatiha, da ake karanta sura, in an ce liman ya ce wala dhalin ya ake haɗa baki a ce amin, a yi sura, a yi ruku'i, ruku'in ma ya ake yi, sujudan ma ya ake yi, ya ake ɗagowa, ya ake zama, ya ake zaman tahiya, ya ake sallamewa. Har shi yasa wata rana a hadisan Bukhari da Muslim na Abu Huraira, wani sahabi, Allah ya kara mashi yarda, ya zo a gaban Annabi a masallacin shi yayi sallah ya sallame. Yana sallame sallah ya je ya samu Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce assalamu alayka ya Rasulullah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa alaikumus salam. Sai ya ce irji wa salli fa innaka lam tusalli. Bawan Allah, ka je ka sake sallah, baka yi sallah ba. Me sallan nan fa sahabi ne, kuma a masallacin Annabi, kuma a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah, amma Annabi ke ka je ka yi sallah, baka yi sallah ba. Ya sake maimaita irin wannan sallah, ya sake dawowa, ya ƙara yin sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce malam, ka je ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Ga na uku ya sake dawowa, ya ƙara yin sallah, ya ƙara sallamewa, ya ƙara gaida Annabi. Manzo Allah ya ce bawan Allah, ka je ka yi sallah, ba sallah ka yi ba. Sai ya ce na rantse da Allah wanda ya aiko ka da gaskiya, ban iya wata banda wannan. To dama Annabi na son ya gano bai iya ba a koya mashi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tashi ya yi kabbara harma, ya karanta Fatiha, ya karanta sura, ya yi ruku'i, ya ɗago, ya yi sujada, ya ɗago, ya zauna. Ya ce ka gaida na yi? Ya ce haka za ka yi kowace raka'a. In mai raka'a biyu ce, ka yi tahiya ka sallame. In mai uku ce, bayan kaya biyu ka ƙaro ɗaya, ka yi tahiya ka sallame. In mai huɗu ce, bayan kaya biyu ka yi tahiya, ka ƙaro biyu, ka yi tahiya ka sallame. Wannan Annabi ya koya mashi ya za a yi sallah. Sai ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kun haka ina sallah. Haka idan mutum ya yi sallah ba irin yadda Annabi ya karanta ba, ba lallai ba ne Allah ya karɓa, ba lallai ba ne ta hana saɓon Allah. Shi yasa idan kana sallah ba ta hana ka saɓon Allah ba, ka binciki sallarka tun daga matsalar tsarki. Kila ba a yi tsarki mai kyau ba.
In an yi tsarki mai kyau, kilan ba a yi alwala daidai ba. In an yi alwala daidai, kilan ba a kalli alƙibla ba. In an kalli alƙibla, kilan ba a yi sallah cikin lokaci ba. In an yi sallah cikin lokaci, kilan ba a yi cikin jam'i ba. In an yi cikin jam'i, kilan ba ka yi da ilimi ba. In ka yi da ilimi, kilan sadda ake sallah ba tsoron Allah a zuciyarka. Allah na cewa alladhina hum fi salatihim khashi'un, wanda a cikin sallar su akwai tsoron Allah, suna ganin girman Allah. Shi yasa wato mai littafin Ahadari yake cewa idan mutum ya zo zai yi sallah, ya tsaya gaban Allah, fafarrik albaka min duniya wa ma fiha, ka kakkaɓe zuciyarka gaba ɗaya da ka duniya da abin da a ciki. In kai ma'aikacin gwamnati ne, da ka zo ƙofar masallaci ka baro magana aikin ofis a ofis. In kai ɗan kasuwa ne, da ka zo ƙofar masallaci ka baro magana kasuwanci a kasuwa. In kai ɗan siyasa ne, da ka zo ƙofar masallaci ka baro magana jam'iyya bakin ofishin jam'iyya. In kai basarake ne, da ka zo ƙofar masallaci ka baro ta yadda mulki bakin fada. Yanzu ka zo gaban Allah ne, za ka bauta ma Allah don neman yarda Allah. In ka ce Allahu Akbar, kana nufin ba wani mai girman da ya kai girman Allah. Girman duk mai girma bai kai girman Allah ba. Za ka watsar da kowa, ka watsar da komi, ka fuskanci Allah subhanahu wata'ala shi shi kadai. Kuma lokacin ba ka sauraron komi, ba ka jin komi sai ubangijin da ake bauta mawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum na sallah, Allah ya raba sallah tsakanin Allah da bawa. Annabi ya ce a cikin hadisin Bukhari, idan mutum ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai Allah ya ce hamidani abdi, ba na ya gode mani. In ya ce arrahman rahim, sai ya ce asana alayya abdi, ba na ya yabe ni. In ya ce maliki yawmiddin, sai ya ce majjadani abdi, ba na ya girmama ni. In ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kaɗai nake bauta ma, kai kaɗai nake neman taimako, sai ya ce wannan tsakani na da bawa na ne, kuma na ma bawa alƙawarin abin da ya nema. In ya ce ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sai ya ce sa'alani abdi wala abdi ma sa'ala, bawa na ya roƙe ni, kuma duk abin da ya roƙa na mashi alƙawarin zan yi mashi. Don haka kaga a cikin sallah akwai alaƙa tsakanin bawa da Ubangiji. Ka yarda cewa kai bawa ne, ka yarda Allah shine Ubangiji. Ka yarda cewa kai mabukaci ne, Allah ne mai abin bayarwa. Ka yarda cewa kai mai laifi ne, Allah ne mai gafara. Ka yarda cewa kai mai buƙata ne, Allah ne ke biya. To shi yasa ake tsaya gaban Allah da irin wannan sifa, da irin wannan sura, ana kaskastar da kai, ana ganin girman Allah, ana jin tsoron Allah, ana bauta ma Allah. Ba za ka sake mu'amala da kowa ba sai ka gama sallah. To ƙarshe da ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, dama assalamu alaikum wa rahmatullah, ma'anar shi ka gama bauta ma Allah, ka dawo duniya. Kuma cewa assalamu alaikum dama, kana nuhin za ka zauna da musulmi lafiya. Assalamu alaikum hagu, wanda ba musulmi ba ma in bai taɓa addinin ka ba, za a zauna lafiya. Musulunci bai hana zaman lafiya da wanda ba musulmi ba. Musulunci bai hana mu'amala da wanda ba musulmi ba, ta kasuwanci ko siyasa ko zamantakewa ko abin da ya kama da haka, matuƙar bai hana ka addinin ka ba. To bayan wannan, irin wannan sallah ita ce Allah ke cewa tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana alfasha, tana hana mugun aiki. Bayan sallah sai Allah ya ce kuma mu rinƙa yin zakka. Yana cewa khudh min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum wa tuzakkihim wa salli alaihim. Allah ta'ala ya ce mu riƙa yin zakka. Ita ma zakkar da Allah ya ce mu yi zakka, ba Allah na son a mai gidauniya ba ne, ba Allah na son a mai ajo ba ne, ba Allah ya kasa ba ne, ba Allah na da buƙata ba ne. Amma sai Allah ce in ka samu kuɗi ka nema ka tara, dukiyan nan ta hatsi ce, dukiyan nan dabbobi ne, dukiyan nan ta kuɗi ne, ka ɗebe wani percentage ka bayar. Misali, idan kuɗi ne 1 bisa 40. Idan zakar dabbobi ne, ya danganta ga kowane abu. In tumaki da awaki ne, 40 a ba da guda, shanu 30 a ba da guda, raƙumi 5 a ba da akuya ko a ba da rago. Idan kuma ta kuɗi a ta hatsi ce, in ka shi Allah ya shayar ma da ruwan damuna, 1 bisa 10. In ka kai amfani da burtsatse ko bohol ko rijiya ko janareta ka ja ruwa, 1 bisa 20. To miye hikimar ba da zakka? Sai Allah ke ce mana tudahhiruhum wa tuzakkihim. Idan ana yin zakka, dukiyarka za ta samu tsarkaka.
Kai mai dukiyar za ka yi tsarki, domin Allah zai gafarta ma, Allah zai ma rahama, zai sa ma dukiyarka albarka, zai sa ma soyayya da farin jini a wajen 'yan uwa don ka fitar ka taimaka wa mabukata. Ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillah wa min sabili faridatan min Allah. Allah ya ƙirga mutane takwas in za a ba da zakka, Allah ya ce a ba su. Duk mutum ɗan adam yana son mai kyautata mashi. Duk shekara in ka fitar dukiya, ka ɗauka ka ba wannan, gobe ka ba wancan, jibi ka ba wancan, duk wanda ka ta mai alheri, in mutumin kirki ne ba zai manta ba, zai yaba, zai gode, zai ma addu'a, zai fatan alkhairi. Kuma irin wannan ne ko da wani abu ya faru, Allah ya kiyaye, anguwa a ce wani an kawo ma wani hari ko wani abu mai kyau mara kyau irin wannan, mutanen anguwa kowa zai iya fitowa a kare ka, don an san dukiyarka ta kowa da kowa ce. Baka zama kai and the sons ba, irin abin da muke yi yanzu, kowa shi and the sons, shi and the sons. In ta zama dukiyar irin wanda ana ba da haƙƙin Allah ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa a hadisi, ba wata dukiya da za ta salwanta ko ta halaka a cikin ruwa ko cikin ko saman tudu sai da hana haƙƙin Allah. Idan ana hana haƙƙin Allah a dukiyar zakka, yana kawo gobara, yana kawo rashin ruwan sama, yana kawo yawan aikan ta'addanci na sace-sace. Saboda wanda ya lalaba ya ji bai da abin da zai ci, bai da abin da shi zai ta ba ya da iya, in ba imani ba, tsoron Allah ba, tawakkali, sai ya faɗa mugun hanya. To amma duk in ana yin zakka, shi yasa malamai ke cewa da za a yi amfani da tsarin zakka na musulunci, kowa wanda abin ya shafa ya ba da haɗin kai, ba za mu rinka zama cikin talauci ba. Misali, da Allah ya ce innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin, a nan Allah ya fara da mutane guda biyu, wanda malamai sun ta saɓani, shin me bambancin fakiri da miskini? Da yawa in mun ce masakin, mutumin da bai mallaki abincin shekara ba, kuma ma'aikacin gwamnati. Wani mutum ko da ya kai darakta fakiri ne, wani ko ya kai famsek fakiri ne, wani ko yana mulki fakiri ne. Abin da ake cewa fakiri, wanda abin da yake ya mallaka in ya aje shi shekara guda ya ci, yana iya canya abin shi a shekara. Duk wanda yana iya canya abin da ya mallaka a cikin shekara ɗaya, wannan sunan shi fakiri. To amma fakiri bai kai miskini buƙata ba. Wanda ake cewa miskini, abincin yau yau zai nemo, yau zai canye, na gobe sai gobe nemo. Shi ne ba shi ke cewa kuti yaumin. To amma abun mamaki, me yasa Allah ya ce a fara ba fakiri kafin miskini? Ya kamata mu tambayi kanmu, ya kamata mu yi nazari. Miskini ya yi buƙata, ya yi fakiri buƙata. Shi fakiri yana da abin da ya mallaka, kila yana aiki yana samun albashi, kila yana kasuwanci, kila yana noma, kila yana kiwo, yana wata mu'amala, illa bai mallaki abincin shekara ba ne. Amma shi miskini bai da abincin gobe sai gobe ya nemo. To amma me yasa Allah ya ce a fara ba fakiri? Malamai na ce da hikimar shi ne, shi fakiri misali dama yana da abun yi, ana so a iya caccaɓa shi ne ya hita wannan layin. Amma shi miskini ko yanzu in ka bashi, to dan baɗi bai yin zakka. Amma fakiri so aka yi a ƙara mai ƙarhi, sai ya zama in misali a gari ana samun mutum guda kaɗai mai iya ba da zakka, to akwai wani fakiri ya ɗan da abin da yake yi, sai dai bai da ƙarfi ƙwarai, ya halatta ya ba wannan fakirin shi shi kaɗai. Ba dole sai an raba mutum takwas ko kowa a ba wanga 10,000, 5,000. Har ma yanzu ana wani abu sai an yi list, 5,000, 10,000, in baka zo godiya ba, baɗi ba sunanka. A'a, abin da musulunci ke so, Imamu Shafi'i ya ce in za a ba mutum zakka, a bashi abin da za a raba shi da talauci. Shi kuma mutum da talauci ya danganta ga irin sana'a ce. Wani mutum 10,000 ya mai jari, wani mutum 5,000 zai mai jari, wani sai 50,000, wani sai 100,000. To wanda kila aka ɗauki zakka gaba ɗaya aka ba mutum ɗaya, in mutum ɗaya ke ba da zakka, baɗi sun zama su biyu. Dama wancan ɗan da abun yi an caccaɓa shi, an ƙara mai ƙarfi, baɗi sai ya zama wannan ya bayar, wancan ya bayar, sun zama su biyu. In suka ba wani shi ma da ya kama layi yana ɗan da abun yi, baɗi sai zama mutum huɗu za su bayar, wata baɗi mutum takwas, wata baɗi mutum 16. Kamin ka fahimta, talauci ya yi nisa ko an yi bankwana ko an rage shi. To amma yau sai zama ba haka muke yi ba. Shi yasa ga mun dukiyoyin mu, Allah ya kiyaye, da yawa Ake haɗuwa da matsalar barayi, da yau ake haɗuwa da matsalar 'yan fashi, da ake haɗuwa da matsalar gobara. Waɗansu mutanen Allah ne ke sai musu karatu cewa ba su akan daidai don su tuba, su gyara, su dawo su shirya da Allah kafin zuwa mutuwarsu. Bayan zakka sai Allah ya ce mai azumi. Azumin nan Qur'ani ya gaya mana mai hikimar shi, yana cewa kutiba alaikum siyam makuta alladhi min qablikum, sai ya ce la'allakum tattaqun. Allah ya ce mu riƙa azumin Ramadana don mu samu tsoron Allah. Me tsoron Allah? Tsoron Allah ba magana ce a baki ba. An tambayi Abu Huraira radiyallahu anhu, wai meye ma'anar tsoron Allah? Sai ce mai tambaya ce, ni ma bari in tambaye ka, ka taɓa bi hanyar da ke da ƙaya kuma ba ka da takalma kuma zama dole sai ka bi? Yace na taɓa bi. To ya kai? Yace wai ai ni riƙa kawa kawa, ina bi a hankali, ina sanda, ina bi gehe gehe, ina Allah Allah ka in ta haka. Yace shine tsoron Allah, ka riƙa yin kafa kafa da Allah, kana ƙoƙarin kiyaye Allah, kana ƙoƙarin iyakar ikonka kar ka saba ma Allah. To wannan shi ake ce ma tsoron Allah. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu an tambaye shi me ma'anar tsoron Allah, yace tsoron Allah shine, yace al-khawfu min al-jalil wal amal bit tanzil wal rida bil qalil wal istidad al yawm rahil. Yace na farko dai jin tsoron Allah shine ganin girman Allah da aiki da Alqur'ani da shiri da tanadi don zuwan lahira da kuma yarda da ɗan abun da Allah ya raba ya baka. Duk abin da Allah ya baka ya wadace ka. In mutum bai da wadata zuci, duk duniya ne an bashi ba zai wadatu ba. Amma an bashi wadata zuci, ₦20 zai iya samu gana iya ba ₦5 ciki. Amma in ba wadata zuci, zai iya mallakan ₦100,000 ga bai baka ₦1,000, saboda ba wadata zuci, yana kallon shi ma bata ishe shi ba, bata gamsar da shi ba, bata biya mai buƙata ba da sauran irin wannan. To sai Allah ke cewa shi tsoron Allah, kamar yadda aka fassara, Shehu Tijjani yake cewa tsoron Allah shine imtisalil awamiri wajtinabun nawahi fi zahiri wal batini min haythu yarda la min haythu tarda. Tsoron Allah shine kayi abin da Allah yake so, ka ba abin da Allah ya hana a bayyananka da ɓoyanka, kuma yanda Allah ke so ba ka yanda ake so ba. Wannan shine tsoron Allah. Ka yi ƙoƙarin duk abin da Allah ya ce a yi, ka yi abin iyakar ikonka. Duk abin da Allah ya ce ya hana, ka ba abin iyakar ikonka. Wannan shine tsoron Allah. To bayan Allah ya ce mai azumi, azumi na sa mana tsoron Allah, kuma sai Allah ya ce mai haji. To shi mai hikima haji? Sai Allah ke cewa li yashhadu manafi'a lahum. A cikin aikin haji za a samu amfani na duniya, za a samu amfani na lahira. Me amfanin lahira? Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa al'umratu ila al'umrati kaffaratun lima bainahuma, sai ce wal hajjil mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. In mutum ya je umra shekara 10 baya ko shekara 20 ko shekara 30, bai ƙara komawa ba sai bana, yana komawa bana, yana gama umara tai, annabi ya ce zunubin shekara 10 ɗin can ko 20 ko 30 da ya yi, yana yin umara yau ta bana, Allah duk ya gafarta mashi. Amma hajji ko sai manzo Allah ya ce wal hajjil mabrur, haji karɓaɓɓe, haji kuɓutacce, haji nagartacce bai da hukunci sai shiga aljanna. Da mutum ya je ya yi aikin haji ya ƙare ya dawo, in dai hajjin Allah ya karɓa, to yana da alƙawarin shiga aljanna tsakanin shi da Allah. Kuma inda za a gane alamun Allah ya amshi hajjinka, inda za a gano alamun Allah ya gafarta ma, inda za a gano alamun Allah ya ma alƙawarin aljanna, in ka dawo gida sai ka ƙara tsoron Allah, ka ƙara imani, ka ƙara son ibada, ka ƙara nisanta saɓon Allah. Ba mai daka gari ba ya yi taka kai je har muka nisa ma Allah don biyan buƙatar siyasa ko biyan buƙatar duniya ko nema a yi kuɗi ko shiga waɗansu miyagun ƙungiyoyi. To wannan ɓatawa da Allah ne. Amma duk wanda ya je Makka don Allah, ya bauta ma Allah kuma ya ibada yadda aka karantar, bai gamo aikin hajjin nashi ba sai Allah ya gafarta mai, sai Allah ya mai alƙawarin shiga aljanna. To bayan wannan, to sai Allah ya zo na shar'anta muna waɗansu ibadun da ba farilla ba ne a matsayin sunna, amma su ma idan Allah ya ce mu yi, akwai hikima, akwai darussa. Misali, Allah ya ce mai azumin Tasu'a da Ashura in Ramadan ya wuce. Annabi ya ce mai azumin Litinin da Alhamis in Ramadan ya wuce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai azumin watanni masu alfarma in Ramadan ya wuce. Ya ce mai azumin kwanakin Fararen kwanakin hasken farin wata 13, 14, 15. Ya ce mai azumin irin kwanakin Arfa, irin ranaku waɗanda suna da tarihi da asali a musulunci irin waɗannan. Sannan nafilola, Allah ya ce mai nafila da rana, ya ce mai nafila da dare. Haka dai ko wata ibada bayan an tsaye da farilla, Allah ya shar'anta mana yin sunna. Me hikimar? Hikimar shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani cewa ɗan adam yana da gajiyawa, ɗan adam yana da kasawa. Don Allah ya ce mu yi farilla azahar, la'asar, magariba, isha'i, asuba, ba mai iya alfahari ya ce yadda yake bauta ma Allah ɗin nan yayi ta yadda an ka ce kuma ya kammalalla. Haka nan ma azumi, haka nan zakka, haka nan haji. To tunda ba mu da tabbacin cewa mun yi ibadan nan yadda Allah yake so 100% mun yi daidai, kuma ba za mu gane ba mu yi daidai ba sai an je lahira. Kuma an je lahira, in an gano ba a yi daidai ba, gane bai da amfani, ta riga ta ƙure. Sai Allah ya shar'anta mu mu riƙa yin nafilola. In kai nafila, in an yi rashin sa'a farilla ɗin bata kammala ba, bata cika ba, ran tashin kiyama sai Allah ya ɗauki nafilar ka don karamcin Allah da baiwa a cika ma farilla. Shi yasa a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce an ran tashin kiyama, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyama as-sala, fa in salahat faqad aflaha wa anjaha, wa in fasadat faqad khaba wa khasira. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ran kiyama farkon abin za a yi ma kowane ba hisabi sallah. Manzon Allah ya ce in ta yi kyau komai ya yi kyau, in ta lalace komai ya lalace. To amma ana iya zuwa a auna sallar ka bata kammala ba, ana iya duba sallar ka bata ka ba. Sai annabi ya ce idan aka auna farilla bata kammala ba, sai Allah ya ce fanzuru hal abdi min tadawu shay, a duba a gani yana nafila, yana nafila. Aka yi sa'a kullum inda ka yi sallah azhar, kamin azhar kana nafila, bayan azhar kana nafila, kamin la'asar kana nafila, kana nafila bayan magariba, kana yi kamin isha'i, kana qiyamul laili, kana sallar duha. To saboda karamcin Allah da baiwa Allah, ran kiyama an auna farilla ba cika ba, in ba cika ba wuta zaka. Saboda Allah na sanya ma rahama, sai ce a bincika a gani yana nafila. Sai a ce kware ko Allah yana nafila. Allah ta to a ɗauko nafila yau na mai da nafilan matsayin farilla, sai a cika ma duk inda ake nafila azhar, azhar ba cika ba, sai a goye nafila da farilla. Inda ake nafila la'asar, la'asar ba cika ba, a goye nafila da farilla. Haka magariba, haka isha'i, haka sallar duha, haka qiyamul laili. To in an yi rashin sa'a ba nafila, ya za a yan uwa? In ma an yi sa'a sallar ta gyaru da nafila, azumin ma in bai cika ba, an auna Ramadan bai cika ba, bai daidai ba, kana ramalan kana ƙarya, kana ramalan kana giba, kana ramalan kana buɗe baki da haramun, azumi bai yi ba. Sai Allah ta to yana azumin Litinin da Alhamis, yana azumin Tasu'a da Ashura, yana azumin Arfa, yana azumin 13 da 14 da 15 ga kowane wata, yana azumin watanni masu alfarma da manzo Allah ya ce a riƙa yi. Yan yana yi, Allah ce na anshe su matsayin farilla, a cika mai ramalan ya tashi. In an zo wurin zakka, zakakka ta hatsi ce, ko zakakka ta kuɗi ce, ko zakakka ta dabbobi ce, kayan son zuciya. In hatsi ne baka cika awo ba, in dabbobi ne ka ba da waɗanda ba na kware ba, in dukiya ce ka rinka ibawa irin dai kai ya kwaiya babu, ka kila ka raba naira 500 biyar kan dai a ce baka yi ba, wanda ba haka ake son a yi ba. To sai Allah ce to yana sadaka, yana taimakon talakawa, mabukata, matalauta, yan gudun hijira, mazauna asibiti, yan gidan yari, gajiyayyu, tsafi, marayu, yana an taimaka masa, to yana yi. Allah to an shi wannan nafila a matsayin farilla, a tara sal zakatai, Allah ya amsa. Ka taba zuwa ka yi hajji na farko na farilla, amma sai da kai hajjin farko ba ka da ilimi, ka je ka yi abun kawai ka yi da kaga ana yi. To yau Allah ya ce maka daga baya ko ka samu kuɗi ko wani mai shiga, ka ƙara komawa kai hajjin nafila, ka ƙara komawa kai umra. Allah ta to wannan umar yau na ansa a matsayin farilla, a cika ma hajjin farilla a samu ka tsallake. To ƴan uwa, idan ba mu nafila yawa ya za a yi? Shi yasa a hadisin Bukhari na Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana son ya koya mana muhimmancin nafila, yace la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Bawan Allah, in ji Allah, ba zai gushe ba yana nafila, yana nafila, yana nafila har sai Allah ya so shi. In ka ji Allah ya ce Allah na son wani, duk halitta Allah, Allah na son ta kowa. Amma in ka ji an ce Allah na son wani, ana nufin so Na musamman da kula ta musamman da gudunmuwa ta musamman da agaji na musamman, har ma Allah ya ce bai gushewa yana nafila sai na so shi. Ya ce in na so shi, zan zama jin shi da yake ji da shi, zan zama ganin shi da yake gani da shi, zan zama hannun shi da yake tafiya da shi, zan zama ƙafafun shi da yake takawa da su. Ya ce wallahi idan ya roƙe ni zan bashi, wallahi in ya neme ni tsari zan tsare shi. Wata ruwayar ya ce wallahi ko bai roƙe ni ba zan manta da shi ba. Kuma a wani hadisin na Bukhari sai manzon Allah yake cewa in Allah na son mutum zai kira mala'ika Jibril ya ce, ya Jibril, ina son wane, ka so shi. Mala'ika Jibril alaihi salam sai yana son wannan bawan Allah, ko bawan Allah ko sarki ne, ko talaka ne, ko mai kuɗi ne, ko wanda ake mulka ne, ko malami ne, ko wane ne, ba wai sai wane ba, ba sai malami ba, duk wanda ya bi Allah, ya so Allah, ya nemi shiri da Allah, in Allah ya so shi haka Allah zai mai, ko namiji ko mace ko babba ko yaro. Sai ce, ya Jibril, ina son wane, ka so shi. Malaka Jibril zai ji yana son ka, kuma zai yi shela a sama cewa kowa ya so wane don Allah na son shi. Kuma sai Allah ya sa ma karɓuwa bisa bayan ƙasa, da an ce wane sai a ji ana son ka, ana ƙaunar ka, ana ganin girman ka, ana neman ma haɗuwa da kai. Idan kuma Allah ya ƙi mutum, wal iyazu billah, saboda saban Allah, saboda ya yi nisa da Allah, saboda yawan zunubai, sai Allah ya ce, ya Jibril, ba ni son wane, in kana son shi da ka bari. Malaka Jibril sai ya daina son wannan wane, sai mala'iku shela a sama, to in akwai mai son wane ya bari, Allah bai son shi. A duniya kuma sai a jefa ma bakin jini, a jefa ma kyama, da an faɗi sunanka sai tir, sai Allah wadde, sai mugun addu'a. To ƴan uwa, mu nemi yarda Allah tun muna da rai da lafiya. Irin wannan ne yasa wannan sallah da muka gama ta layya, Allah ya shar'anta mana layya, kuma ita ma akwai darussa da Allah ke son mu koya a ciki. Ba wai kawai Allah ya ce a kama shanu da tumaki da awaki ana makara musu wuka ana yanke, ai ba laihi sun kai ba, balle a ce an ki musu hukuncin kisa. A'a, Allah ne ya shar'anta layya a matsayin ibada. Yana cewa fasalli li rabbika wanhar, kai sallah saboda Ubangijinka, ka soke dabbarka ta layya. An samu wani hadisi na Anas bin Malik radiyallahu anhu, ya ce da farkon al'amari Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fara yin layya sannan sai yayi sallah. Sai Allah ya ce fasalli li rabbika wanhar, a fara yin sallah sannan a soke dabbar layya, shine raƙumi, in kuma na yankawa ne sai a yanka. To ƴan uwa, kamar da ne bayani, alhamdulillahi yau kwanan mu kusan 10 da yin sallah. An yi sallah an ƙare, sallah ta wuce, an yi layya. To yanzu ya muka ga wannan ibada, ni da ni muka koya a cikinta? Na yi mana bayani cewa wannan ibada ta layya akwai darussa da musulunci ke nema mu koya daga ciki. Alal misali, tun farko idan mutum ya yi tunani akan asalin shar'anta layya a musulunci, idan ba mu manta ba, a wannan majalisi an yi mana karatu cewa asalin layya ta samo asali ne zamanin Annabi Ibrahim alaihi salamu, kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya faru, Annabi Ibrahim alaihi salam ya manyanta, ya kai shekara 120 bai haihu ba. Mata ta shekara 80 ba ta haihu ba. Kaga tsoho ɗan shekara 120, tsoho ɗan shekara 80, ba zancen haihuwa, an yanke ƙauna. Amma saboda annabin Allah ne, manzon Allah ne, ya san Allah na da iko akan komai, yace rabbi habli minas salihin, ya Allah ban yanke ƙauna ba, Allah ban hidda rai ba, Allah ina fatan ka bani zuri'a mai tsarki saliha. Allah ta fabasharnahu bi gulamin halim, muka mai albisharin samun ɗa mai haƙuri. Allah ya bashi Annabi Ismail. To kuma abin mamaki, kuma ba abin mamaki ba, sai ɗan ya girma, ƙarhin shi ya kawo sanda kamata a more mai, sai Allah ya ce a yanka ɗan. Ya ce ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu fanzur ma za tara. To kai ɗana fa, ga wani sabon al'amari, kamar a ce breaking news. Ya ce na yi mafalki Allah ya ce in yanka ka, dan mulkin annabawa wahayi ne. To fanzur ma za tara, ka duba ka gani, kai nazari, kai lissafi, ni ka gani? Sai ce ya baba, ai in Allah ya ba da umarni ba mutum shawara, ba mutum nazari, a if almatu umar, da sauri abi umarnin Allah. Satajiduni insha Allahu min as-sabirin, in Allah ya yarda zaka same ni a cikin masu haƙuri. Aka samu wuka, Aka kira Annabi Ismail, aka kwantar da shi, aka ma ɗaura huska, aka kalli gabas, aka kwanta, an ka yanka. Annabi Ibrahim na yankawa, wata wuka bata kama ba. Annabi Ibrahim na yanka, wuka bata kama. Allah ya ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. Yayin da Annabi Ibrahim da ɗanai Annabi Ismail alaihi salam sun ka sallama ma hukuncin Allah, ba su nemi Allah sauyi ba. Annabi Ibrahim mai duke dabbobi ne, da ya so sai ce Allah ko dai in yanka raƙuma, Allah ko in yanka shanu, Allah ko in yanka raguna, Allah ko in yanka dukiya ta gaba ɗaya. Kan da za a bashi zaɓi da dukiya ta dabbobi da ɗane, zai ba duk abin da mallaka ba ɗan shi. Amma saboda annabin Allah ne, manzon Allah ne, ya goya mana tsananin sallama ma Allah da ya ma Allah saranda. Da Allah ya ce yi kaza, ka ce to, bakka za ka ce to, kawai kuma ka yi yadda Allah ɗin yake so. Bai nemi Allah shawara ba, bai nemi Allah canji ba, bai nemi zaɓi ba, sai ta to Allah za a yi. Yana kawowa, yana kwantarwa, yana yanka. Allah ya ce wa fadainahu bi dhabhin azim. Mun ka fanshi Annabi Ismail da abin yanka mai girma, shi aka samo rago daga aljanna ya fanshi Annabi Ismail. To anan akwai darasi. Darasin na farko shine cewa Allah ya hori Annabi Ismail, Annabi Ibrahim ya yanka ɗane, ya bi umarnin Allah. Kai da Allah ya ce ka yanka rago, ba ɗanka ba, ba ɗiyarka ba, me zai sa ba za ka bi umarnin Allah ba? In kana kallon tsadar rago ko sanuwa ko raƙumi, ya yake da tsadar ɗa mutum? Sannan da Annabi Ibrahim alaihi salam ya bi umarnin Allah nan take, shi ko Allah ya mai sakamako nan take. Allah bai bari an Ismail ba, Allah ya kawo rago daga aljanna fansa ga Annabi Ismail alaihi salam. Sannan kuma nan ne malaman tarihi ke cewa da Allah ya bari an yanka Ismail, to ko inda ya layi dan shi zai yanka. To amma saboda rahama Allah da karimcin Allah, kawai ana son a jarraba Annabi Ibrahim, an jarraba shi, ya ci jarraba, kuma ya koya ma 'yan baya darasi. Kawai 'yan Allah ya ce kai, kawai kai, ba ruwanka, ka gane hikimar ko ba gane ba, kawai ka bi umarnin Allah. Ya bi umarnin Allah, Allah ya karɓa, Allah ya gode, Allah ya saka, ya fanshi ɗane da rago. Da an ka wuce wannan, abu na biyu na darasi a cikin layya, ana son a koya mana attaqwa wal ikhlas, yin abu da tsoron Allah da kuma yin abu da ikhlasi. Shi yasa ba wai yawan naman da ka yanka Allah ke kallo ba, ba yawan dabbobin bane, ba yawan naman bane, ba yawan menene bane, a'a, waye don Allah. Shi yasa ce lan yanala Allah luhumaha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. In duk garken Gusau, duk karar Gusau kai yanke, amma baka yi dan Allah ba, wanda ya yanka bunsuru don Allah ya hika. Kuma in ka yanke raƙumi ko ka yanke shanuwa, wanda yanke rago ya yanka don Allah ya fi ka. Don haka ba yawan naman bane, ba tsadar shi bane, ba a'a, ka yi don Allah. Za kan mu ƙayin layya don alfahari, ce kai ai bana rago biyan ni yanka, sa uku, raƙumi kaza. In don ka faɗi ne, ko don ka burge ne, ko don mai ɗan suna ne, ƙara ma baka yi ba. Allah na cewa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa. Ana son a bauta ma Allah don Allah da ikhlasi. Bayan wannan, darasi na gaba, ‘yan uwa, a cikin layya shine za mu koyi cewa a musulunci ana son a koya mana tsari, ana son a koya mana tsari kan mu na ƙayan abu kara zube. Misali, musulunci ya tabbatar da duk mai son ya yi layya ba zai yi layya ba sai ran sallah, ba zai yi layya ba sai alfijir ya bullo. In alfijir ya bullo ma, ba zai yi layya ba sai an yi sallar idi. In ma an yi sallar idi, ba zai yi layya ba sai limamin da ya bi sallah ya yanke. Ana koya mana ba muna da tsari, ba kowa ya abin da ya ga dama ba. Duk sanda aka ce mutane za su riƙa kowa ya abin da ya ga dama, ba a rabu da shiga cikin ruɗu ba da hayaniya da tashin hankali da rashin zama lafiya. Kuma a nan ana koya mana biyayya ga shugabanni idan sun bi Allah, domin limamin garinku ko limamin angoku ba ragon shi bane, ba shi ya sai ma ba, bai ma sa kai ka samu ragon ba, amma in kai yanke bai yanke ba, baka da layya. Me ake koya mana? Biyayya ga shugabanni, bin tsari. Shi yasa a ranar idin da manzon Allah ya layya, akwai wani sahabi ana ce mai Abu Burda. Ana zuwa masallaci, tunda ya ji an ce layya ran sallah babba, kamin ya baro gida har ya yanke rago ne, har ya hede ya zo masallacin idi. Ana gama sallah, manzo Allah ya kama ragon shi ya yanke, ya ce ai sai Allah ya ai ni manzo Allah ne yanzu ai har araba nama. Ya ce ka je ka sake, bata yi ba. Saboda mi? Ya riga malam masallaci.
A koya mana, Allah na cewa: "Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum." Ya ku masu imani, ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, ku yi da'a ga shugabanni idan sun bi Allah da manzon Allah. Shi yasa da Allah ya ce ati'u Allah wa ati'u rasula, bai ce wa ati'u ulil amri ba, sai ce kai wa ulil amri. Ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzon Allah, ku yi da'a ga shugabanni idan sun bi Allah da manzon Allah. Shi da shugabannin biyayyarsa ta dogara ne ga bin Allah da manzon Allah. Kuma shugaba ko da abin da yake yi shi ba daidai ba ne, to in ya ce ka yi abin da daidai, za ka yi mashi biyayya, ko da shi ba daidai yake ba, ko mai zalunci ne. Amma in ya ma umarni da abin da bin Allah ne, za ka mishi biyayya. To lokacin ai ba shi ka bi ba, kana bin umarnin Allah da manzon Allah ne. Amma kuma ko daidai yake, in ya baka umarnin da ya saba ma Allah da manzon Allah, ba za ka bi shi ba. Annabi cewa: "La ta'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq." Ba a yi ma kowane shugaba biyayya don a saba ma Allah. Don haka musulunci na son koya mana biyayya ga shugabanni, yana koya mana bin tsari. A cikin bin tsarin nan suka da an ce dabba huɗu kai ake son a da ita. Inda za a tambaye mu a duniya dabba nawa ce? Akwai dabbobin gida, akwai na daji, akwai na ruwa, akwai na tudu. Yan ce ƙirga dabbobin da Allah halitta, baka iyawa. Hatta kihi dabba ne, kadangare dabba ne, giwa dabba ne, kura dabba ne, amma Allah ce guda huɗu kawai, guda huɗu kawai. In ka haɗe guda huɗu, in ka raba takwas, su ne rago da tunkiya, bunsuru da akuya, sa da shanuwa, raƙumi da raƙuma. In ka haɗe ka ce jinsi huɗu, in ka raba ka ce dabba takwas. Duk dabba da kai ma Allah laidawa ba wannan ba, Allah bai so, bai amsa. Kaga ana son a koya mana tsari. Misali, an ce sallar azhar kakka wuce huɗu, an ce magariba kakka wuce uku, an ce asuba kakka wuce. In kana son sai ka ƙara, to ya nafila. Shine ma'anar cewa dabbobi guda huɗu kawai. Dabbobin hudun ma har ya koya mana tsari, sai Allah ya ce raƙumi shekara kaza, saniya shekara kaza, rago shekara kaza, akuya misali in raƙumi ne shekara 5. Duk kai yanka raƙumin da bai shekara 5 ba, komi girma ne da nama ne da lahiya ta yan jajibiri kawai. Akwai maka dole sai dai ka bi tsari. In ganka shanu wadda mace shekara 2 ba, cikin ta uku ka dai ta nama, ba ka yi layya ba. Bunsurin da bai shekara ba ko akuya, ka dai ta nama. Rago da bai shekara 1 ba ko wata 10 ko 8 ko kankanta wata 6, to duk abin da ka sa ga wannan, to baka yi layya ba, za a ce kawai ka ci nama ne. Yana koya mana bin tsari. Hawa yau musulunci ya koya mana in za ka ba abu, in za ka ba Allah abu, ka ba Allah na kware. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce in za ka yi layya, dabba huɗu ba ta layya. Ya ce maridun, mara lafiya, wanda da ta taka a ce kai amma ga dabba ba ta lafiya, ma'ana rashin lafiya bayyananna, ko gani cika ashe ga dabba taka haka take, ai ko ga ba ta layya saboda ba ta da lafiya, kowa ya gani. Ta biyu, makauniya, wanda da ta taka a gani dundune ta kai, tana iya haɗawa rijiya, tana iya kaurar bango, tana iya haɗawa wuta, an san ba ta gani, barshen ganin ya bayyana, ba ta layya. Gurguwa ba ta layya. Mara lafiya ba ta layya. Kanjaman ma wadda ba mai ba ta rami ba kiwo ba nama ba ɓargo, maza Allah ce ba su layya. Me yake koya mana? Allah na cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun shiga aljanna sai in za ku ba Allah, ku ba Allah abu na kware, ku ba Allah abu mai kyau. In ka ƙirga tsakani da Allah cikin abin da Allah ya hore maka mallaka gaba ɗaya, Allah ya ce kawai rago guda ko kuma shanuwa guda ko raƙumi guda. Idan ka auna abin da Allah ya baka, ka san dan wani abu ne da bai kai ka ba, Allah ya tambaya cikin abin da ya mallaka maka. To ya zaka kasa ba Allah na kware? Shi yasa wata rana da Allah ya sako da wannan aya cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, ba ku samun shiga aljanna sai kun ciyar daga abin da kun kai su. Akwai wani sahabi, Abu Talha, sahabi ne, yana jin Allah ya ce ba a shiga aljanna sai an ba Allah abin da an kai su. Kawai sai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya Rasulullah, na ji Allah ya sauka maka da wannan aya cewa ba a samun shiga aljanna sai an ciyar da abin da an kai su. To wallahi ya manzon Allah, ina da dukiya, ina da gonakin dabino, amma ban da kamar gonar can bayar ha, ban da gonar da ta kai ta yawan dabinai, ban da gonar da ta kai ta tsadar dukiya, ban da gonar da na hiso don tana kusa da masallacin Annabi. Har ma Annabi da kai ne sallallahu alaihi wasallama yana shiga wannan gona ya ci dabino ya sha ruwa.
Ya ce to tun da Allah ya ce ba mu samun aljanna sai mun ba Allah abin da mun kai so. Ya ce ya manzo Allah, a dukiya ta gaba ɗaya ta hi tsada, na hisanta, na baka ya manzo Allah, ka sanya inda Allah ya umarce ka. Kamar yanzu misali ka ji irin wannan wa'azi, ka tuna wani gida da ka gina Abuja na miliyan 100, ka ce ka ba gwamnati shi a sanya marayu. Ko ka tuna kana da wata irin mota ta miliyan 100, ka ce ka yarda wannan motar a sayar da ita a 'yan gudun hijira, ko gida ko abinci, kuma abu mai kama da haka ne. Wani abun da ka mallaka, ko wani estate ka gina Kaduna ko Abuja, ko wata katuwar gona da ka mallaka, ko wani hili da ake da shi, ko ta mota mai tsada, ka ce ka ba Allah da musulunci wannan abun, a je a taimaki 'yan gudun hijira, a taimaki marayu, a taimaki 'yan gidan yari, a taimaki tsohi gajiyayyu wanda sun tsofa ba su da masu kula da lafiyarsu, ko kuma waɗanda ke asibiti an rubuta magunguna ba su da halin biya. To irin wannan abun yayi, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ya saka mai, Allah ya bashi aljanna akan ba da gona. Ya aljanna take da gonarka? In duk duniya ka mallaka ka bayar an ka baka aljanna, an biyo ka tuku wallahi. Saboda duniya gaba ɗai ba ta yi da fege guda ba na hilan aljanna wanda ba komai cikin shi. To kaga saboda gona guda da ya ba Allah, Allah ya ba shi gida lafiyayye na ji daga irin na alfahari a cikin aljanna. Don haka ƴan uwa, wannan shi ma ibadar layya tana koya mana in za ka ba Allah ka ba shi na ƙwarai. Shi yasa ake cewa mara lafiya ba ta yi, gurguwa ba ta yi, makauniya ba ta yi, ramamma ba ta yi. In matar kutsararren bindi, to ko da an yi makaruhi ne. Ƙahonta ya kare ta warke, ko da an yi makaruhi ne. Ma'ana a samu kammalalla irin abin da ko kai an ka baka za ka ji daɗi, za ka gode, za ka yi murna. Sannan ƴan uwa, a cikin ibadar layya tana koya mana tawazu, ƙasƙastar da kai da rashin rena mutane. A duniya da lahira ba mai girma da daraja da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tare da haka annabi da kai ne da martaba ce da girma ne da matsayi ne, aka kawo mai dabba aka kwantar mai ya duka yanka. Kaga girman mulkin mai mulki da girman sarautar mai sarauta da girman ilimin malami da girman matsayin kowane mai matsayi bai kamata ya sa ya kasa koyi da annabi ba. Annabi da kai ne aka kawo mai aka kwantar mai ya duka ya yanka. Sannan na biyu, a cikin yin wannan ana koya mana tausayi, don duk tausayinka ba kai manzan Allah ba, amma yanka da kanshi. Kanka ce wallahi ni tausayin su nake, wallahi ban iya yanka, tausayin nake ji. A'a, kuma nan wurin musulunci ya ce mace ma in za ta iya yankawa ta yanka da kanta, ya halatta. In ba ta iya yankawa to a yanka mata, amma ta zo a yanka gabanta. Sai da Fadima alaihi salam da ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ce ya ke Fadima, qumi wa shadi udhiyya take, ki je a yanka dabba ki gaban ki. Kamar an ce don mi? Sai ce kamin jinin farko ya kai ƙasa Allah ya gafarta miki. To ya kamata a gafarta ma kana wurin. Shi yasa sai mutum ya kayar da kanshi. Kuma har yau annabi ya koya mana tsananin tausayi, annabi ya koya mana jinƙayi. Sai manzo Allah ke cewa inna Allaha katabal ihsana ala kulli shay'in fa idza qataltum fa asnil qitlata wa idza dhabahatum fa asnil dhabhata. Ce wal hid ahadakum shafratuhu wal yurih dhabihatahu. Annabi ya koya mana cikin kowane irin hali a matsayinka na musulmi ka zan mai tausayi, ka zan mai jinƙai, ka zan mai sassauci. Manzo Allah yake cewa Allah ya wajabta a kyautata a cikin komai. A wurin magana a yi mai kyau, a wajen aiki a yi mai kyau, a wajen hali a yi mai kyau. Sai ce ko kashe mutum za a yi, misali Allah ya kiyaye, mutum ya yi laihin an yanke mai hukuncin kisa, to in za a kashe shi a musulunci ba musula a ce a yanke mai kunne, a cire mai ido, a kwalkwale mai hanci har ya mutu. Wannan ya ci karo da karanta wa addini. A duniya wallahi ba wani addinin da ya san yancin dan adam ko musulunci, ba wani addini da ya san yancin dabba ko musulunci, ba wani addini da ya san yancin mata ko musulunci, ba wani addini da ya san yancin ƙananan yara ko musulunci. Daga duk wani shirme da hauka da rudu da hayaniya cewa wai kare yancin dan adam, kare yancin mata, kare yancin yara, kare yancin dabbobi, in ba karanta wa manzon Allah ba ne, wallahi shirme ne, rudu ne, hayaniya ce. Misali, bai ishe mu sanin kare yancin dabba ba, annabi ya gaya mana an sanya mata wuta saboda musa kyanwa ta tsare ta, ba ta bata abinci, ba ta bari can nema ba, ta mutu saboda yawan Allah sa ta wuta. Kyanwa akwai kare yancin da yake a samu mutum wuta saboda dabba.
Kuma ya ishe mu cewa Annabi ya ce wata mata karuwa an sa ta aljanna saboda ta ba kare ruwa ya sha. Akwai kare 'yancin da za a cewa kare ka abu shi da kisa. Sannan akwai kare 'yancin yara da ya kai Annabi na cewa sallallahu alaihi wa sallama yana cikin haƙƙin 'ya'ya akan iyayensu, in an haihi mutum a mai suna mai kyau, a kai shi makaranta ya iya karatu da rubutu. Duk wani ta'addanci da laihuka yana da alaƙa da jahilci. A kai shi makaranta ya iya karatu, ya iya rubutu. Annabi ce a koya mai sana'a, a koya mai sana'a daɗa, ko ta gargajiya ko ta zamani. Sannan Annabi ce a ci da shi da halal, don in mutum ya ci abincin halal sai ya bi Allah ko bai so. In ya ci abincin haram sai ya saba ma Allah ko bai so. Sannan manzo Allah ya ce idan ya girma a yi mashi aure. Akwai haƙƙin da ya wuce wannan? Sannan yancin mata, kafin musulunci mata da dabbobi ba su da bambanci. Yadda ake gadon tumaki da awaki da gonaki da gidaje in mutum ya mutu, haka ake gadon mata. Amma musulunci ya ce a mutane ne kamar kowa, suna da yanci, suna da gado. Zamanin jahiliya ana aure da mace ne ko ta so ko bata so ba, ko ta yarda ko bata yarda ba. Musulunci ya ce a nemi ra'ayinsu, a ji shawararsu, a nemi ya suke so, a saurare su. Kuma in an yi auren, Allah ya ce irin haƙƙin miji ga mata shi aga mata akan miji. Wala hunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf. Yadda miji ke da haƙƙi da mata, haka mata ke da haƙƙi ga miji a musulunci. To ƴan uwa, kanmu kuma wani abu, muna magana akan tausayin Annabi a wurin mu'amala da halittu har da dabbobi. Yake cewa idan ɗayan ku zai yanka, ya wasa wuƙan yanka ne don ya hutar da abin yanka ne. Aisha radiyallahu anha a hadisin Buhari tace da manzo Allah zai layya sai da ce, "Aisha, ɗauko mai wuƙa." Ta ɗauko. Yace, "Je ki koɗa, je ki wasa, don in an ka wasa da an je bismillahi Allahu akbar, da an je an dawo an yanke, ya huta ka huta." Haƙƙin dabbobi. A nan wurin muna koyan darasi daga Annabi cewa tausayi halin Annabi ne. Muna koyan tawazu'u, cewa girman mukaminka kai ya hana ka ce kai wani je yanka min. A'a, duk girmanka, duk matsayinka, ba kai matsayin manzon Allah ba. Amma Annabi da kai ne bai ji wani abu ba, ya je ya kayar, ya duka ya yanka. Sannan a nan akwai wanda sai a koya ma masu girma, shugabanni da sarakuna. Wani abin mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim na Abu Huraira ya yanka raguna guda biyu, sai ya ce, "Allahumma hadha an Muhammadin wa ali Muhammad." Allah, na yanka wannan rago ga kaina da iyalan gidana. Sai ya jawo na biyu sai ya yanka, sai ya ce, "Allah, wannan rago na yi matalakawan al'ummata wanda bai samu damar layya ba, Allah na yi mashi." Tunda hadisi ya zo cewa ran kiyama kowane mutum zai hau ragon shi na layya ya tsallake sadadi. Kuma shi Annabi ya sani wani mutum zai rayu duniya har ya mutu bai layya ba, bai da hali kuma ba da ya iya. To saboda tausayi, saboda soyayya Annabi ga mutane ne, duk shugaba na kware cikin sharaɗi ne ya zama shugaba ya zama yana son mutanen shi, yana tausayin su, yana musu fatan alheri. Duk abin da zai kawo cikas da matsala, ƙoƙarin kauce musu da shi iyakar ikon basar shugaba. Annabi ya jawo rago ya kayar, ya yanka, ya ce talakawan al'umma ta. Anan duk wani mai martaba sarki da muke da shi, in yana so ya samu ya yi koyi ranar sallah, in ya yanka rago guda ya jawo na biyu, ce Allah, talakawan Gusau ko na Ƙaura ko na Shinkahi ko Moriki ko Zurmi ko na ina, Allah, wanda bai samu layya ba na yi mashi. Ya yi koyi da manzan Allah. Ko gwamnan jiha bayan ya yi tashi layya ya jawo wani rago ce Allah, talakawan Zamfara musulmi wanda bai samu layya ba, Allah na yi mashi. Ya yi koyi da manzan Allah. Ko shugaban kasa ya samu rago ya kaya ya yanka ya ce Allah, talakawan Najeriya musulmi wanda bai samu layya ba na yi mashi, don koyi da manzan Allah da tausayin halittar Allah. Yan uwa, wannan duka yana gwada mana yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kula ya damu da al'ummar shi. Abu na gaba a cikin darussan layya, muna koyan taimakawa mutane da yalwata musu. Misali, farkon musulunci akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bada umarni cewa duk wanda ya layya kata kwana. To an ce ka yi layya rago guda ko shanuwa ko raƙumi kata kwana. Kai ka san ana son ka raba mutane ne, don haɗa maka ce in maka ce rago guda, maka ce shanuwa rana guda ko raƙumi rana guda. To amma da aka ce kata kwana, ana son a hito da shi waje. Shi yasa malaman musulunci suka ce in za a yi layya ana son a raba naman gida uku. Kashi guda kai mai layya ka ci, ana cewa fakulu Wa at'imu, ku ci ku ciyar. Don haka ba gwaninta ba ne, ba tsoron Allah ba ne ka ce ai ni ma saboda tsoron Allah da ne yanka ragon ko ga baki na. A'a, ba tsoron Allah ba ne wannan, ba gwaninta ba ne. Annabi ya ci da kanshi. Ƙarshen wanda ake koyi da shi a duniya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma umarnin Allah cewa ya fakulu wa at'imu, ku ci ku ciyar da mabukata. Bayan ka ci, kashi na biyu kai kyauta da shi. Kashi na uku kai sadaka da shi. Wani zai ce, to me kyauta, me sadaka? Daban-daban ne. Kyauta, ko da mutum mawadaci ne, ana iya bashi kyauta don soyayya, don zumunci. Amma sadaka, mabukaci, gajiyayye, ƙasashe, wanda bai da hali ake ba sadaka. Misali, ka ya halatta ka yi layya, ka ɗebo ƙahon rago ka kai ma sarkin garinku ko gwamnan jiharka ko shugaban ƙasa, ka ce ga layya na kawo ma. Wannan ka san ba da sadaka ba ce, ka san ba don bai da shi ba, ba don yana buƙata da shi ba, a'a, matsayin sada zumunci, matsayin kyauta. Amma ita sadaka, irin marasa lafiya, 'yan gidan yari, 'yan gudun hijira, irin almajirai, irin masakai wanda ba su da hali, sai a hito da shi waje. Alhamdulillahi, muna gode ma Allah, mu a nan jihar Sokoto. In na ce Sokoto, ina nufin Zamfara da Sokoto da Kebbi, duk Najeriya mu ɗaya ka kawa, mu ɗaya ka kawa. Kuma asalin abin da yasa ake kawa ƙasar Hausa kawai don taimako da sada alheri ga mutane. Saboda wani da ya zo baƙo ne, wani da ya zo almajiri ne, wani da ya zo matafiyi ne, wani da ya zo bai da lafiya. In ka ce ka ɗauki ɗanyen nama ka bashi, bai sanya zai yi da shi ba. To amma an riga an mai ready-made. An riga, ni a garin nan alhamdulillah na san mutanen da masu kuɗi a garin ga, wanda a zamanin da har ragunan mutanen waje ake yi, wanda wannan na mutanen waje ne kawai. A da nan garin na san sada ana wannan. Da an gama layyar na mutanen waje, za a ɗauko shi a kawo waje a jawuka, ko zauca ba ta tambaya ba. Dan ana cewa alƙani'a wal mu'tar, mai zuwa ya tambaya a bashi, wanda bai tambaya ba ma a bashi. Shi yasa muke cewa ranar rabon layya za ka ga ƴan, na san wanda dattijo anguwanmu in ya kere rago waje ya rinka yankawa a kai mawa ne, sai ya kare ya wanke hannu, ce alhamdulillah, Allah ya maimaita mana. To amma yau abin mamaki yan uwa, da Allah ya sauƙi da talauci, kawa din ma ana son a hana yinta. Sai ya ce ai kawa ɗin nan ba ta lokaci ta kai, kashe itace aka yi, ana kashe kawai, kowa da an yanke sai a kwasa a cikin gida. Wallahi yan uwa, a cikin kawan nan akwai alheri, a cikin kawan nan akwai taimako, akwai tausayi, akwai jinƙayi. Ga muna da sakaci lokutan sallah, ba mu cika damuwa mu je mu yi abinci mu kai asibiti ba, ba mu cika damuwa mu yi abinci mu kai gidan marayu ba, ba mu cika damuwa mu yi abinci mu kai 'yan gudun hijira ba. To da za mu yi amfani da zamanin layya, ka raba naman uku, sai zama gudan na mabukata ne, na gajiyayyu ne, na masakai ne. Gudan kuma misali Allah hore mara rago uku, guda kai da iyalanka, guda masoyanka da makwabtanka, guda a hito da shi waje, wani mai bara, almajiri, namiji ko mace, wata marauniya, wani maraya, wani tsohon da kan san bai lai ba. Kuma kan mu mai da rabon nama laibuki, ka kawo man kawa in kai ma kawa. A'a, ba ana wannan ba hana a ba dan uwan zumunta ba ko kuma masoyi, amma dai ya yi buƙatuwa ga wanda bai da shi, ya yi buƙatuwa ga wanda bai da hali, ya yi buƙatuwa ga mai neman agaji. Sai mu kalli ya za a yi wannan rana, saboda ƙa'idar musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ranar sallah karama da ranar babbar sallah ana son kowane musulmi ya yi murna, kowane musulmi ya yi farin ciki, kowane musulmi ya ɗauka cewa ba da wata mai ta damuwa. Shi yasa kaga ganin waɗansu shugabanni, irin gwamnoni, irin waɗansu sarakuna, irin waɗansu malaman addini, ana kai ziyara gidajen marayu, ana zuwa a zanna da su, a ci abinci, a sanya musu murna da farin ciki, su ji cewa su ma mutane ne kamar kowa. Amma inda muke kasawa, ina so in yi amfani da wannan dama in ja hankalin gwamnati da masu kuɗi, ba mu cika kula da mahaukata ba. Da yawa mukan yi gidan marayu, da yawa mukan yi asibiti, da yawa mukan yi ma 'yan gudun hijira, amma mahaukata da yawa ba mu kula da su. Kuma ga su ba su roƙon kowa, kuma suna cikin yunwa, suna cikin talauci, suna cikin wahala. Ya kamata duk wani shiri da gwamnati za ta yi na ba da tallafi, na ba da agaji, mu riƙa tunawa da mahaukata, mu riƙa shigowa da su, mu riƙa, ko ba a keɓe su an tara su wuri guda ba, akwai mahaukatan suna zama wasu wuraren da an san inda suke zama, ana iya can masu, a kai masu abinci. Irin wannan aiki Allah yana so, Allah yana godewa, Allah yana karɓawa. Yan uwa masu girma, a cikin darussan layya Da za mu koya a wannan ibada, Allah na so ya zama muna gode ma ni'imomin Allah idan ya yi mana. Allah na cewa litukabbirullaha ala ma hadakum, don ku gode ma Allah a bisa abin da ya shirya da ku, ku yi zikirin Allah. Za ka ga cewa ƴan uwa, in ba don fadalar Allah ba, ina kai ina iya da raƙumi, ina kai ina iya da sa ko shanu in ta kuci? Amma saboda Allah ya hore mana su, a kada sa ko shanuwa ko mi girma ne a yanke, a kada raƙumi ko mi girma ne a soke a yanke, a dafa a canyi. Wannan ni'ima ya wajaba mu gode ma Allah, ya wajaba mu gwada cewa Allah ya yi muna ni'ima. Sannan a kusa da ƙarshe, saboda ana gwada min lokaci ya yi, ‘yan uwa, sallah ta zo ta wuce, mun yi ibada ta azumin kwana 8 ko kwana 9, mun yi ibada ta ranar Arfa, mun yi azumi, mun yi ibada ta sallar layya, mun yi ibada ta yawan zikiri da karanta Alƙur'ani. Abin tambaya a nan, ‘yan uwa, shin za mu ci gaba da wannan ibadan ne ko a sallah ta wuce sai in ta dawo? Abin da Allah ke cewa wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, ka bauta ma Allah sai mutuwa ta zo ma. Kan mu rinka bauta ma Allah na wucin gadi, kan mu rinka bauta ma Allah na yayi. Misali, irin Ramadan yanzu kwana 10 ƙarshe, kowa tahajjud, tahajjud, masallaci kaza, anguwa kaza, jama'a kaza. Da Ramadan ya wuce mun bar tahajjud. Qur'ani ko ina, tafsiri ko ina, Qur'ani. Ramadan ya wuce ma aji Qur'ani. To yan uwa, kan mu rinka bauta ma Allah na yayi, kan mu rinka bauta ma Allah na wucin gadi. Mu bauta ma Allah yadda Allah yake Allah a Ramadan shine Allah bayan Ramadan. Yadda Allah yake Allah cikin kwana 10 na Zulhajji, haka kullum ko shi Allah shine Allah. Kuma duk abin da Allah ya horo da shi, kullum horon na nan. Duk abin da Allah ya hana, kullum hana yana nan. Ina roƙon Allah da kyawawan sunayen shi da sifofin shi da alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama da Alƙur'ani, ya Allah ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, wannan damuna ka sa mata albarka. Allah ka tsare mu tsawa da fari da iska da ambaliya. Ya Allah, ka dawo muna da zaman lafiya da cikakken tsaro a wannan jiha. Ya Allah, shugabanninmu ka ɗora su akan tafarkin duk da zai zama sanadin samun zaman lafiya da ƙaruwar arziki a wannan jiha. Duk wanda ke da hannu cikin wannan lamari, masu nihin shari'a, Allah ka shirya su, ka canza musu abun yi. Wanda ba su nihin shari'a, ya Allah ka hutar da musulmi da sharrin su. Ya Allah, muna roƙonka ka ɗauke mana wannan damuwa, ka ba mu zaman lafiya, ka sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An saurari ɗaya daga cikin malaman matasa da ke wannan jiha ta Zamfara, wato Malam Abdulhakim Ahmad, da wannan wa'azi na wannan rana na 1066, wanda ita wannan ma'aikata ta wa wato kirari da goron sallah, wanda yake ya kamata a ce Malam Sheikh Ahmad Umar Kano ke gabatar da shi, amma Allah da ikonsa cikin hikimarsa bai samu damar zakuwa a lokaci ba, sai ga Allah ya kawo mana wannan malami domin mu yi sai din a situation sai aka sa shi, amma kuma mun samu labarin kuma ana ta ana gidan rediyo. Muna yi malam fata alheri, Allah subhanahu wataala ya yi masa jagora. Allah sunan nan naka, Allah shi kara ma hikima ka zama a fiye da haka. To alhamdulillah, masu saurare, kamar dai aka ji malam ya bayani da dama musamman akan sha'anin sadaka, irin bayanin da ya cewa muhimmancin layya. Yanzu nake magana da babban sakatare.